الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Mai girma sai ka fita tukun tashi. A zauna.
Fito daga fadar Mai Martaba Sarkin Kano, inda Wamban Kano ya karɓi Sheikh Ismail Idris da jama'a. Ku bar mai foton yana ciki ya fito.
Alhaji Musa. Alhaji Musa.
الحمد لله. نحن الآن في قصر الملك سلطان كانو Alhaji Ado Bayero, وفي وكيل للسلطان مع الشيخ إسماعيل إدريس. Yanzu Allah ya sa an ƙaddara an gama ziyarar fadan Mai Martaba Sarkin Kano, inda Wamban Kano Alhaji Sunusi ya karɓi baƙin, inda za a ɗauki hoto na girmamawa wanda zai zama na tarihi tsakanin wancan ƙungiyar da wannan fada mai martaba. Alhamdulillah, gaskiya ya zama abin tarihi wannan guri. Yanzu suna sallama da Mai Martaba Wamban Kano, insha Allah.
Yadda za a yi?
Yanzu an gama ziyarar wannan fada mai martaba Sarkin Kano, inda za a ci gaba da wannan ziyara ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah. انتهينا مع قصر الملك، الآن نستمر بزيارتنا. Mun fito daga fadar Mai Martaba Sarkin Kano, shugaban Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah na ƙasa baki ɗaya, da ya kawo ziyara a nan wannan fada. انتهينا مع زيارة قصور ملك سلطان آدو بايرو، والآن نستمر زيارتنا في عاد من المسجد تبع جماعة إزالة البدع وإقامة السنة.
Shi ne ya koma da Alhaji.
Alhamdulillah, yanzu an gama ziyarar wannan fada ta Mai Martaba Sarkin Kano, inda za a ci gaba da ziyarar a cikin garin.
Rabi'u ya shiga motar.
Allahu Akbar.
Masallacin Triumph inda Sheikh Ismail Idris ya shiga a nan Fage a birnin. نحن الآن في مسجد، أول مسجد لجماعة إزالة البدع وإقامة السنة في ناحية فاجي تسمى بترايم.
يا جماعة المسلمين، قد وصلنا في زيارتنا تحت إشراف الشيخ إسماعيل إدريس مؤسس جمعية إزالة البدع وإقامة السنة التي أسست للدعوة إلى توحيد الله عز وجل وأن تحذر الناس من البدع والخرافات. قد وصلنا إلى رايون، مسجد أسس على التقوى لأول يوم منذ أن دخلت دعوة إزالة البدع وإقامة السنة إلى الله في كانو. هذا هو المسجد الأول الذي بنته أعضاء هذه الجمعية. فأرجو أن يقدم واحد ممن يقومون ببناء هذا المسجد ليبين لنا وجيزا من تاريخ بناء هذا المسجد، ثم بعد ذلك نستمع إلى فضيلة الشيخ ليلقي إلى حضراتكم النصائح المفيدة كما يعني نقوم به في كل مجلس إذا حضرناه، يعني كل شيء بالنسبة لهذا المسجد، فله أن يقدم ويبين لنا لنستفيد بما قد يعني سيقوله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فإننا بعد التحية والسلام عليكم ورحمة الله، فإننا نرحب بفضيلة الشيخ إسماعيل إدريس مؤسس جماعة إزالة البدع وإقامة السنة وسائر العلماء والدعاة وكذلك الرؤساء الذين تركوا بلادهم وتركوا مشاغلهم للقيام بهذه الزيارة التفكرية التي يقومون بها في جميع أنحاء نيجيريا، ابتداء من ولاية كيبي، ثم ولاية سوكوتو، ثم ولاية كاتسينا، ثم ولاية كادونا، ثم الآن في ولاية كانو. نرحب بهم ونقول لهم جزاكم الله خيرا على هذه الزيارة المباركة. Dangane da takaitaccen tarihi na kafar wannan masallaci, alal hakika tarihin zai tsawo, amma sai dai bayar da shi a dunkule a taƙaice. Kamar yadda aka sani, da wuri na farko da aka fara yin sallah, masallaci na kamsu salawat a nan cikin unguwar Fagge, shine can wurin Malam Muhammadu Yusuf Babarbare, wanda daga baya, bayan kafuwar wancan wuri da wani ɗan lokaci, sai aka sake samun wannan wuri. Wannan wuri, kamar dalilin zuwan mu saboda mai wannan gida shine Allah Tijani, wanda yanzu ina jin baya nan, ma'ana ya tafi kasuwa. To Allah Tijani shine ya bayar da wannan shago nashi ga ɗaya daga cikin malamai masu karantarwa da wa'azi, shine Malam Jibril Umar Jibril, wanda nake jin yanzu yana nan cikin wannan ziyarar.
Malam Jibril ya zauna a nan gurin yana yin wa'azi, sannan kuma yana karantar da mutane, kuma yana sana'a ta ɗinki. Daga nan gurin sai yan wasu suka ba da shawarar mai zai hana a rinka haɗuwa ana yin sallah ta jam'i. Saboda haka sai aka rinka haɗuwa ana yin sallah tabarma ɗaya ko biyu. Dan akwai lokacin da za mu haɗu ba mu fi mutum bakwai ba, akwai lokacin da za a ga mu biyar kaɗai. To ana nan a wannan ɗan fili da ke ƙofar wannan shago. Saboda haka sai muka ba da shawarar cewa to tunda daga tsakanin magariba zuwa isha'i babu abin da ake yi, ya kamata a rinka yin karatu. Muka sa lokaci duk tsakanin magariba da isha'i muna karanta Qur'ani da hadisi da kuma fiqh. Karatun da ake yi daga tsakanin magariba zuwa isha'i shi ya ba mutane damar halartar wannan waje akai-akai, sai ya kasance kullum mutane karuwa suke yi. Har zuwa lokacin da aka zo babbar kwatan da inda ruwa ke wucewa aka rufe ta da katako, ya zanto filin wurin ya karu. To ana nan sai Allah ya kawo canje-canje wajen gudanar da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, har aka zo daidai lokacin da Allah Salisu Kabara, wani mutum da ke zaune a Giginyu, ya zo ya ga wannan fili, ya zo ne ya yi sallah da azahar da rana, ya riga mutane cikin rana ana cikin wahala. Sai ce to ya za a samu mallakar wannan waje domin a samu damar yin izinin gini. Sai ce amma zai je aban da kai ya bincika. Da ya je aban ya bincika, aka ɗauko masa gaba ɗaya wato taswira na wannan unguwar. Sai aka gano cewa wannan fili ba mallakar kowa ba ne, mallakar gwamnati, ba mallakar mai gidan ba ne ba, ba mallakar wadansu mutane ba ne. Saboda haka sai ya faɗa mana haka, sai ya ce to amma yanzu abin da za ku yi, ku rubuto takarda ta talab cewa kuna neman wannan wuri a wurin gwamnati, ni zan wuce gaba domin a je a samu wannan abu. A cikin sirri aka rubuta wannan takarda da sunan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Aka je aban aka sami, wato aka je lan sami aka bayar da wannan fili ga ƙungiya, aka bayar da takardar mallaka. Daga nan wurin aka je aban aka nemo izinin gini daidai gina wannan wurin. Nan gurin ma aka sake bayar da izini. Saboda haka sai muka zo, shi Allah Salisu shi kadai kusan ya ɗauki nauyin gina wannan wuri gaba ɗayansa. Tun daga kan gini abin da ya kama bulok da siminti da katakwaye da rufi har ya zuwa ga fankoki da sauran abubuwan dai da ake ganin sun kammala a wannan wuri. To saboda haka ko da yake an wani zai mamaki cewa ya aka yi samu ana wuce wannan marhaloli ba tare da an sha wahala ba. A gaskiya an sha matsaloli sosai da sosai. Lokacin da muke sallah ina kan tabarma mutum biyar, akwai lokacin da muna sallah ana jifan. Akwai lokacin da dole sai mun aje mai gadi don saboda kada yara su jefe mu. Akwai wata makaranta a nan lungu wanda har yanzu tana nan ta Islamiyya, wanda duk lokacin da yara suka taso sai sun wuce tana sun yi mana waƙa, sun zage mu, sun zagi Sheikh Ismail Idris, sun zagi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, sannan su wuce. Kusan kullum da yamma wannan ka'ida ne. Kuma daga cikin mu muka ce mu mun ɗauki alƙawarin ba za mu mayar da martani ba. Haka aka yi ta yi har wani lokaci mai tsawo, waɗansu daga cikin yan uwa marasa haƙuri suna cewa dole sai an mayar da martani. Har ma na manta wa dan uwa Malam Abdullahi dan agaji yake cewa to wallahi matuƙar ku mayar da martani ba na san tsoro ne, to akwai abin da zan yi. Zan gangara nan gidan shehi in je in yi sallama, sai shehin ya fito a gaban sai in kwanta ma Shehu Tijjani a shara ce daga ina kake, in ce daga masallacin yin izala. Idan so yaki ya same ku kuna zaune, yaki ya same ku kuna zaune. To a taƙaice dai aka ɗauki wannan bawan Allah, al'amura suka yi tafiya akan haka. Lokacin da za a yi gini ma haka mutanen unguwar da suka yi gayya cewa lallai ba sai ta gina wannan masallaci ba. Duk inda suke jin za su kai kara da mun je sai mu nuna takarda, to mun samu takardar mallaka, mun samu takardar gini daga gwamnati. Haka suka zo aka ce an hana mu yin amfani da lasfika, lasfika sai dai mu yi sallah amma kada mu yi karatu da ita. Aka hada baki da wani DPO wanda Kirista ne, wanda ya ba mu cewa lalle lalle ba za mu yi amfani da lasfika ba. Cikin ikon Allah sai aka samu dan uwa Ahlus sunna wanda yake ma'aikaci ne na police, yana sama da wannan DPO din. Sai ya rubuto takarda zuwa ga DPO din, ya ce lalle ya ba mu izinin yin karatu da lasfika mu kuma a rubuce ba da baki ba. Saboda haka DPO dole ya rubuto wannan takarda ba mu da takardar a nan suke a manne, da wani ya zo zai hayaniya sai mu nuna wasu takarda. To da ƙarshe da abubuwa suka ci gaba sai zanto kamar nan gurin ne ma headquarter, dan duk inda kaje kace Triumph in dai izala ce da aka ci nan gurin an riga an gama. Saboda haka har su ma sai ga cewa yaƙin ya fi ƙarfin su. Saboda haka faɗin da ya fi ƙarfin ka sai dai kamar yadda shi wasa. Kuma tunda abu ne wanda ake tafiya kan hujja da karantarwa, tun lokacin da aka wannan wuri har zuwa yau, alal hakika ko da wani lokaci akwai karatuka da ake gabatarwa cikin kwanakin mako. To wannan ta sa har waɗanda ba su fahimta ɗin ba da dama daga cikin mutanen unguwa wanda za su ke gaba da mu, don al'amura sun fara yin sauƙi sosai sosai fiye da yadda ake ciki a da. A taƙaice Wannan shine ɗan kaɗan daga cikin tarihin kafo wannan masallaci. Kuma tun lokacin da aka bashi karo na farko, kamar yadda na ambata muku, Malam Jibril Umar shine yake limami, ni ina matsayin na'ibinsa, har aka zo daidai lokacin da Malam Jibril yake waɗansu tafiye-tafiye waɗanda suka shafi rayuwarsa, wanda daga baya aka ɗora mun nauyin gabatar da limancin wannan masallaci, har na zo na tafi makaranta na dawo, har ya zuwa yanzu kuma ni ne ke limancin wannan masallaci in dai na zo, sai dai lokutan da ba na zuwa. Wannan a taƙaice kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To yanzu mun zo kan matakinmu na ƙarshe wanda ziyarar mu ta jihar Kano ta ɗauka. Yanzu za mu saurari Sheikh Ismaila Idris don ya mana tasa nasiha wacce yake yi ga al'ummar musulmi da wa'azozi da bayanai. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام alaikum ya jama'atar musulmi. Wato, ni dai gam bako ne a Kano, shi yasa ba masallacin da na fara sani sai nan Rayon. Ba ma masallacin ba, ba an da na fara sanin Ahlus Sunna suke haɗuwa sai nan. Dama ko da na zo Kano, to ban cin abinci sai na zo Rayon. Ba ni neman sai komai sai na zo nan tuko. Kuma a lokacin sai yanzu ne kawai da Shehu Jafar ya yi bayani yana na'ibi. Ni sani na lokacin shi liman ne, amma ba wai ban san Jibril ba. Na san Jibril da irin kwazonsa da komansa. To har zamuwansa ya gaje ma waje, kila ma har yanzu bai daina ba, har yanzu ya koma yan canji. Wato duk na san shi, na san mai kwazo ne. To amma yanzu ne da Sheikh Jafar ya ce shi ne liman a lokacin. To shi Jafar na'ibi ne, to na yadda wannan da ba ni da ilimin haka. Kuma wannan masallacin kusan shi ya yi masallacin Ahlus Sunna na ƙungiya a Kano ka. Don menene? Don shi muka fara ganin alaman ga anda Ahlus Sunna suke taruwa, a yi wa'azi, a yi karatu, a yi sallah. Duk wanda zai zo sai mu ce in ka je ka tambayi Rayon, wanda duk kake so ka gan shi a cikin Ahlus Sunna, ko ba ka same shi a wajen ba, in ka tambaya to an san anda yake. To wannan kada ku ɗauka mu muka fara. Sayyidina Hussein yana daga cikin in za ka rubuta masa takarda sai ka rubuta masa zuwa ga masallaci. In ka ce zuwa ga masallaci kuma sai ka ce fila na uku shine a jingine a wajen. Ba su ma tuna ko za a samu wata rana bayi da lafiya, a'a, wannan address nasa kenan masallaci. To ba wurin da ya bani sha'awa na ga kamar ko sun kwaikwayi Rayon ne sai mutanen Kayi. Su mutanen Kayi su ma sun gina wani masallaci, to su kamar rumfa ne suka yi shi babba. To duk Ahlus Sunna nan yake zuwa ya sami ƴan uwansa su yi hira, ko kuma abinci, kowa ya yi abinci a cikin Ahlus Sunna, to a nan ne suke tarawa su taru su ci abinci. Ko da sun yi bako, to wajen wannan rumfan nan za a je. To amma a yanzu sun wuce wannan. To Rayon ma ina jin ta wuce wannan matsayin yanzu, tunda yanzu Na ga duk masallatai sun kewaye Kano. Na sani da ya ɗariƙa a Kano an mata ƙofar rago. Babu wanda ba an kewaye ta ko ta ina. Iyaka kawai wai kada ce an gajiya shi ya hana a yi saranda. To ai, idza ja'a ma la budda minhu fa marhaban bihi hina yati la kibaba wala ilal. Ranar da dole ta zo, ko ba su yi saranda ba, a iske wuraren cikin su zai mutu. Tun ana zuwa 20 ko 100, ranar sai ka samu 30, wata rana 20. Akwai a inda muka gani a Jos mutum ɗaya, duk mutanen sun yawaye. To abinda zai faru a Kano kenan gwargwadon fahimta na. Wato su rasa yau wani mutum, gobe su rasa wani, jibi su rasa wani. Sai dai ina roƙon mutanen Kano su ƙara kwazo, kada su yi kasala, kada kiwuya ya kama su, ko kada su ce fitina ya yi sauƙi yanzu. Abinda yake ba bar shi ba, fitina bai ƙare ba ai. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati, to sai aka zauna shiru. Dan shi kenan waɗanda ma suka musulunta sai suka fara ridda. To sai Abubakar Siddiq ya ce laifinmu ne, bayan rasuwan Annabi bai kamata mu zauna mu yi shiru ba, ya kamata mu ci gaba da yaƙi abinda Annabi da ke yi ɗin nan. To a nan sai a shagala wajen aiki, ba ranar da wani zai ce ya ridda. To sai aka gama da masu riddar tukun. To nan ne Sayyidina Umar ya buɗe yaƙi, wanda yaƙin ya wuce shekara 20.